Electro Mall.
Electro Mall.
Electro Mall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electro Mall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
So ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargado mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electro Mall, Electro Mall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje.
Training muke na sillibi na gudu don in zo ga fuskar ki. Saboda ni duk wayar da muke in dai ban ga fuskar ki wallahi bana jin daɗi, bana iya bacci kwata-kwata. Ina fata za ki mun aikin gafara.
Sai ka ci da gaske. Ka san idan har na kwana 2 ban ganka ba, to gaskiya zan iya samun matsala.
In Allah yadda ba za ki samu matsala. Ni fa a duk lokacin da na zo na ga fuskar ki, Allah in na koma gida sai na yi raka'a biyu in gode wa Allah.
Ah, da da zolaya.
Wani zolaya Amina, ai duk wanda ya same ki ya dace. Wallahi ina gaya miki.
Kai dai kawai Ubangiji Allah ya
To amin. Kina damuwa kina wani ɗaga hankali ki in dai a kaina ne.
To, alhamdulillah. Hajiya Maryam. To ni zan fita. Eh. Ko ina samu kullun nawa ne?
Ko yana ɗaki.
Kin gaishe. Yawwa. Maryam. Wato yaran da yake zuwa wajen Amina.
Adamu?
Adamu sunansa? Yawwa. To, ina so ki gaya mata ta sanar da shi. Lalle lalle yanzu ina sanar da shi. Ba maganar lokaci. In dai ta gaya mashi lokacin da duk yake jin shi da dama, to ni a sanar da ni kawai. Shi kenan. To sai na dawo.
To Allah kiyaye.
To madalla.
Sai ka dawo. To dama abin da zan sanar miki. Ɗazu mahaifinki da zai fita ya ce in gaya miki. Wannan wanda yake zuwa wurin ki, Adamu kika ce ko? To ya ce zo yana neman sa.
Kuma baya buƙatar ya bata lokaci. Kuma sannan in zai zo ya gaya mana da wuri don mu sani. Kin ji ko?
Shikenan, Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Dan tawaye, dan tawaye.
Kai, baban mu ce ta aike nan karɓo mata fim, za mu kalla.
Wani fim ne?
A na karɓo layar zana ne za mu kalla, ni da baban mu tare da 'yan uwana gaba ɗaya. Kana sha'awar kallon sa ne?
Ana.
Kai?
Yana.
Baban mu ce ta aike. A shi ne kama rana a gaban jama'a. Wallahi sai na ga karɓa ku. Fim ɗin baban ne waya. Fim ɗin na wallahi sai na ga karɓa ku a gaban jama'a ka karɓa mu fina-finai na. Wallahi sai na ga karɓa ku. Fim ɗin a gaban jama'a ka kwata wallahi sai na ga karɓa ku.
Me haka? Allah ne ka tofe ni da
Duka na yi. Duka na yi sannan kuma tana nan akan hanya. Jama'a suna kallo ringa duka na. Sannan kuma fim ɗin Hausa na karɓo. Baba mu ce ta aike ni. A idan na koma gida za ta yi mun duka sannan ta sa na kuka.
To ai ga kukan ka fara tun daga nan.
Shi ne bai da ke ni ba ajiya.
Ka kasa kwaɓa riga ku da ku da shi?
A gaban jama'a ai ya fi ƙarfi na. Au, alwala ma ke ba ta ni ke ba?
Ya ba zan yi alwala ban kai da Ubangiji.
A ba dole da na shigo gidan nan jikin shin alwala na tashi ba. Ya doke ni ya shege ni kuma ya ke gida kallon ke yi alwala.
Kai, kai, kai. Kai, ya sunanka? Kai, kai, ya sunanka ne yaro?
Dan Boriyo.
Eh, ba na ga sangarta.
Akwai bulumbuti?
Babu, sai dai alewar sadaka kata.
Hajiya wace iri ce?
Maza ɗan umma.
Wannan irin ta aka taɓa bamu a makaranta.
Haba.
Kai, na godiya hajiya. Allah ɗaukaka mu da ke sannan shi kuma muka haɗu da shi sai na shege shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lafiya lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Adamu kace sunan ko?
Eh, Adamu.
Alhamdulillah. Yayi kyau. To Allah ya sanya albarka. Allah ya sanya albarka. To, Mala Adamu, kai a ina kake da zama ne?
A nan bayan Zoo Road nake, Maidile.
To, Maidile?
Eh, na aka
To, na. Kana tare da mahaifinka ne ko kuwa?
A mahaifina Allah ya mishi rasuwa. Amma yana da ƙanne guda biyu, to yanzu ina ɗaya daga cikin wanda yake yin sa.
Allah sarki. Ah, to alhamdulillah. Yayi kyau. Menene sana'arka?
Ina sana'a ne a kantin kwari. A sai da atamfuna da kuma 'yan shaddodi haka.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. A nan cikin kantin kwari? To, akwai wani mutum wai shi Jamilu, Jamilu Ƙasa. Jamilu Ƙasa shi ma kusan harkar da yake kenan a nan cikin kwari.
Sosai ma, ai shagunansa suna da dama, ba ma ɗaya bane a cikin kasuwar tamu.
A lalle kam gaskiya ne. Jamilu, Alhaji Jamilu Ƙasa wanda muke yan tafiye-tafiye da shi.
Eh, na gane.
Walai da gaske. A to yayi kyau.
Abin ya zo gida.
Gaskiya ne. Shikenan. Babu damuwa. Dama abin da yasa na ce a nemo ka saboda in ji sunanka, ko da shike ita Amina ta riga ta yi wa mahaifiyarta bayani, kuma a gurin mahaifiyarta ta ma na ji sunan naka Adamu. Dama na kira ka ne in ji a inda kake da kuma sana'ar da kake yi. To yanzu kuma gashi na ji. To babu komai. Allah ya shirya mana alheri. Allah ya sa mu ji alheri. Shikenan. Dama mun sana kira ku kenan. Ina so in ji sunanka da kuma daga inda kake da kuma sana'ar da ake rattabawa. Ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu ji alheri.
Ke? Ana miki magana ki ne wa mutane rashin mutunci, ke ga tsigalalliya ko?
Duk sanda na tare ki ne miki magana kamar kin ga kashi.
Wai kai me yasa baka da mutunci ne?
Ni za ki gaya wa haka? Duk mutumin da ya ganki haka ai ya san ba a shigar mutunci kika ba, kin sa kaya sharara. Da na ganki a hijabi cikin mutunci, duk rashin mutunci na ba zan tare ki ba. An ba ku lasit ko har da waya guda biyu. Ke ba principal ba, ke ba headmaster ba, har da wayoyi guda biyu ko?
To an gaya maka yadda baka da mutunci, ni ma ba ni da mutunci ne?
Wallahi ba gata ba ne wannan. Wani kin tafi jami'a. Jami'a ko kuma wayoyi har biyu. Ke principal ce ko headmaster ce ke?
Wallahi ina da waɗanda sun fi ka rashin mutunci, zan sa a saba maka kamanninka.
Su zo marasa mutuncin, ainihin dai mutum bai da mutunci ma ba mu abokantaka da shi, ki turo su.
Am shi kenan. Zan je gidanku in kai ka shegi, idan ba a ɗauki mataki ba wallahi sai an fitar maka da kamanninka.
In ana wa tsohuwa ki je ki faɗa a gidan namu, ki ganin ina ji.
Ƴan gidan naku ma baka tsoron su?
Kwarai kuwa.
Shikenan zaka gani kamanninka sai sun sauya.
Ke da Allah, ai ni ba gidanmu za ki faɗa ba, ki tafi can human right ki je ki kai ƙarata. Shine gaba da gidanmu. Su ne suke zaman kare hakkin ɗan adam, ba su yadda a ci mutuncin ɗan adam ba. Ko ki tafi can wajen hukumar karɓar koke-koke. Dan na hake kira da abar karɓar rashawa, ƙorafi gurin wanda ake kira da shi. Wani cin mutunci ko zagin wani da hukuma aka yi ta shi, a je a kai ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zuwa ne ki faɗa wa ɗanki ki ja masa kunne.
Arawa.
Sale, kullum na tafi makaranta sai ya tare ni a hanya. To wallahi ki gaya masa idan na faɗa wa yayan nina dan sun fi shi rashin mutunci, wallahi abin ba zai yi da kyau ba.
Nan saƙo kika zo gaya mun ko kuma umarni kike ba? Shine ban gane ba. To da fatan amma da kika gan shi kin mai wannan tsagirancin.
Kirke mahaifiyar shi ke shi yasa na zo in shaida miki dan iya jin tsoron ki to zai daina.
To je ki. Saƙo ya
Ki fa isar masa.
A ba sai kin yi dole ba. Kama hanya maza ki. Wannan ko a gida na san tsohuwar sai ta daga.
To kamar dai da muka yi alƙawari.
Na'am.
Gashi Allah ya kawo.
Alhamdulillah.
Madalla. Eh.
Alhamdulillah.
Ni suna Alhaji Adamu. Kuma ni ne kawun wannan yaro da yake neman yar wajen ka.
Alhamdulillah. Sannu ku da zuwa.
To ya ci. Wannan kuma ƙanina ne.
Na'am.
Alhaji Labara.
Na'am. Sannu ku da zuwa. Ai tunda muka ji bayanin zuwan naku sai na yi wa shi yaya na waya na ce masa.
Ke gaskiya ne.
Ni suna na Alhaji Shehu Cikari.
Na'am.
Eh.
Yo Alhaji Shehu, ai na san ka.
Na'am.
Ba abokin Jamilu Kasa ba?
Jamilu Kasa ba?
Jamilu Kasa?
Gaskiya ne.
Wanda kuke yawan zuwa Dubai?
Gaskiya ne.
Wai ba san ka, wai bai san ka ba garin nan.
Gaskiya ne.
Ai da Alhaji ya yi mana bayani ka. So ya ce ai yana jin ma da ya ji sunan ka yana san cewa kai.
Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi.
To ni ne mahaifinta.
Na'am.
Ita Amina ni ne mahaifinta. Ga yayana Alhaji.
Allah.
Shi ba a nan yake ba. Yana can wajila.
To.
Eh, ƙwarai da gaske.
Madalla.
Eh, madalla.
To, kamar dai yadda na faɗa dai.
Na'am.
Wato ni kawu ne a wajensa.
Na'am.
Domin Allah ya wa wato mahaifinsa wanda ke shi ne yayana.
Allah Allahu akbar.
Allah ya masa rasuwa. Wato ya ce magaji.
Na'am.
Eh, Adamu, Adamu.
Sunanka ne aka sa ba, gaskiya ne.
Sunan nasa
Ya mun bayani.
To shi ne ya kamata a zo a abu na dai wanda yake
Kudin auren ba.
Gaskiya ne. To kashi. Gaskiya to shi yayin zaka ba.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Eh.
Yayin zaka ba.
A 50,000 ne.
Mu abin za mu roƙa dai kurin alherin da ke ciki.
Sha Allah, sha Allah.
Sha'anin aure in ya taso ya ke ai ba za a kammala. So alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya sa yin Allah.
Amin.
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 Amin. Baya ina ganin kuɗin a wurinka za ka ci.
Eh.
Ko ba haka ba tunda ai tunda shi ne mai ɗaurin aure. Bare kuwa.
Eh,
Malama sai ka mana addu'a.
To, salati goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صلاة دائمة
Amin.
Allah ya ba su haɗa kai.
Amin.
Allah kuma ya dukkan fitina.
Amin.
Duk abin da Allah ya Amin. Allah kuma ba da juriya kuma sasanta su mai da abin.
Lafiya.
Eh.
A'a. Wannan wani irin tafiya ne? Tafiyar ƙasaita hakan nan?
Kin ga, ni fa har na fara jin kaina a matsayin ango, ke kuma amarya.
Allah.
Ka ji sarkin zumuɗi. Sai ka ce da gaske.
Kin ga, ba wai haka ba ne. Dududu fa yanzu sauran sati 2 in zama mallakin ki, ke kuma ki zama mallaki na. Ko ba haka ba ne?
To sai ka bari a ɗaura aure. Ko da yake ba ka da laifi, dama an ce duk masu suna Adamu gaggawa ne da su.
Kin san wani abu? Kin taɓa ganin ɗawisu? Ba ki taɓa gani ba? Ana ɗaura mana aure za ki gansu. Ba ɗaya ba, da yawa zan kawo miki.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Malam, salamu alaikum. Za ka yi mamakin da na tsaida. Shin idan aka ga abin da zai cuce ka aka yi ma bayani za ka ji daɗi?
Wannan ma mutum masoyi ka.
Alhamdulillah. To, rayuwa da kake ganinta, sai dai Allah kawai. Kaga wannan yarinyar da kake zuwa wajen a goye aka zo da ita a baya uwarta, ba mu san uwarta ba, ba mu san ubanta ba.
Banda abin ka, waye uwarsa ba ta biya shi?
Eh, ina so in tabbatar maka da wani abu ne a rayuwa na gaskiya. Saboda duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi ko ma ba musulmi ba ne zai shiga wani hali, ka bar shi ya shiga ya cutu. Ka sani Allah ba zai barka ba. Kuma waɗannan mutanen guda biyu ka ji tsoronsa a duniya. Ka ga mutumin da yake jin tsoron Allah, ka ji tsoronsa. Ka gan aka ce ma wannan mutum ne baya jin tsoron Allah, to ka kiyaye shi. Saboda wanda ya ji tsoron Allah idan ka taɓa shi sai Allah ya fushi da kai. Kana ji na? Shi kuma mutumin da baya jin tsoron Allah komai zai iya aikatawa. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Wannan yarinyar da kake zuwa wajenta, a goye aka zo da ita. Ba wanda ya san wace ce uwarta, waye ubanta. Wani bawan Allah ne, saboda mu ka san haifaffun nan muna da tarihi. Mu ne idan gari, kowa ya gan mu idan gari. Duk wani zance in ya kai shekara 100 mun zauna da tsofaffi sai ne mana bayani. Kuma bayan nan asibitin duk da ka sani na cikin garin nan, Aminu Kano, Murtala Muhammad, asibitin Nasarawa, an kai ta ma ba sa karɓa saboda amoshin ka, dan ba haka ba shege nake.
Da dan Allah dakata. Abin da nake so da kai, da aure za mu yi da baiwa. Duk mutumin da ya ɓata sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya fuskantar matsala a rayuwarsa.
Gaskiya ne, mun sani.
Ka tabbatar maganar nan da kake faɗa gaskiya ne?
Idan ƙarya nake shege nake ki. Kwaran kwatsa dubu ta kwaran kwatso min sai ana ma ruwa. Katta ma tashi kwaran kwatso min sai an fara ruwa. Ai ne mamaki.
Shikenan, ni ko zan koma yanzu in je in yi bincike.
Eh, kar ka damu.
Zan yi bincike.
Kuma kar ka tsaurara bincike, shi kansa binciken ai idan i yawa ba kyau. Kar ka tsawaita shi, sai a rinka ɗan takaita binciken, in yayi yawa shi kansa binciken haramun ne. Eh.
To shikenan, mutum baki kika mutum. Tunda na san kaci idan mutum yana ƙaunar mutum ya gaya mar gaskiya, to yayi abu mai kyau.
Haka ne.
Kuma ba zan ki taka ba. Amma abubuwan nan da kuka gaya min su za su iya zama gaskiya, za su iya. Zan je yi bincike.
Ba komai. Kar ka buga kowa waya, ba yana baka lamba ta ba. A'a. Ko in zo rage ma hanya ne. A'a. Kaga wannan yarinyar da kake zuwa wajen ta. A goye aka zo da ita a baya uwarta, ba mu san uwarta ba, ba mu san ubanta ba.
A'a. Lafiya kuwa? Ya za in dinga kiran shi yana danna min busy?
Masoyiya na baki amana.
Adam, ka san me yasa na kira ka?
Ban sani ba domin ba ni da Allah wasu.
Adam, ka baki na kwana biyu ka canza mu. Adam, in na kira ka baka ɗauka, baka fikin yara. Kuma me dalilin fasa aure na? Idan laifi ne maka Adam, kai ne iya sanar da ni in baka haƙuri. Amma na kasa gane kanka. Wannan abun yana damuna. Ya zame min abun gori a gari.
An zo gurin, rago ya zo mayankarsa. Zan gaya miki dalilin da ya sa ba na zuwa gurinki nake gudarki a kowane lokaci. Kusan an ce yana da kyau mutum ya nema ma 'ya'yansa uwa ta gari. Gaskiya irin abubuwan da nake ji a kanki, gaskiya shi ya sa na guje ki na daina zuwa. Saboda ba zan nema ma 'ya'yana uwa wacce ba ta gari. Ba zan jefa rayuwata cikin halaka sannan in jefa rayuwar 'ya'yana cikin halaka.
Adam, har yanzu ban fuskanci me kake nufi.
A gaskiya ba wani abu ba ne yasa na daina zuwa gurinki. Kawai na ji labarin cewa ke ba 'yar halak ba ce. Ba a san ta inda aka yi aka same ki ba, ma'ana ba a san mahaifinki ba.
Amma don Allah, Adam, don Muhammadu Rasulullah, ka gaya min wa ya gaya maka wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu sirri ne ga wanda ya gaya min wannan magana. Ba zan iya gaya miki waye shi.
Shi yasa na ce Allah, kuma na ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri ka gaya min.
Ba wani ba ne ya gaya min illa Sale.
Sale.
Ƙwarai kuwa.
Kana nufin Sale ɗan unguwan nan?
Ƙwarai kuwa.
Maƙocin mu?
Shi dai Sale da kika sani, dan na san ya fi ni sanin ki, kuma duk abin da ya gaya min zan iya gaskata maganar shi. Dan haka ki haƙuri, ni gaskiya yanzu akwai inda zan je, na ma yi latti. Dan da na san wannan maganar ne ma ba zan zo ba zan zo.
Adam, ka tsaya ka saurare ni. Kar ka je ka bi maganan da ba ka san tushen shi ba. Don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Kin ga Amina, ni yanzu gaskiya akwai inda zan je, ki haƙuri. Ki haƙuri kawai ki manta ma kin taɓa sanin waye ba.
Adam, Adam.
Fisbillahi magaji, ka tura ni in je in kai kuɗin nan na auren nan naka, kuma yanzu daga baya ka bullo min da wata magana ka ce wai kawai in je in karɓi kuɗin nan. Wace irin magana kake gaya min irin wannan?
Alhaji, duk wanda ga ya sai rariya ya san za ta yi mai shi ya san abin da ya gano. Ba faɗa za ka yi masa ba illa ka tsaye da hankalinka. A siyasance ka tuntuɓe shi abin da yake damu, abin da ya sa zai janye wannan sha'anin.
Magaji.
Na?
Me dalilin da ya sa kace in je in karɓi kuɗin nan?
Gaskiya Abba, maganar da nake gaya maka magana ce ta gaskiya, kuma haƙiƙanin gaskiya an gaya mun. Kuma gaskiya auren nan ni dai na ga yarinyar nan nace ina son ta. Kuma yanzu na dawo na ce gaskiya na haƙura ba na son ta.
Eh.
Saboda irin maganganun da na ji a kanta. Gaskiya ba zan dai iya faɗa muku abin da aka gaya min a kanta ba, amma dai ni dai gaskiya ba na son ta.
To amma ni dai kafin je in karɓi kuɗin nan fa sai na yi bincike.
Kuma gaskiya kunyar da za a ji nan gaba gwamma ta yanzu. Shi sa gwamma a dakatar da abin tun yanzu, saboda idan yayi nisa gaskiya za a ji kunya da yawa.
To shikenan.
To kai da kai za mu je ne ko kuwa?
A'a, ni ba da ni ba. Ba da ni ba. In je in ce musu me? In haɗa ido da wa'annan mutanen? Ai da kunya.
To daji, na ji. Daga yau Magaji zan je in karɓo kuɗin nan, amma kar ka ƙara sani a cikin sabarka. Ka ji da kyau ko? Ka je. A ba kuma zan je in karɓo. Sai da haka kai ma da kace ba za ka je ba, zan je din ne. Ni tunda dai ya
Sai dai kai ka je, ni wallahi ba zan je ba, min ido bido wa'annan mutanen.
Alhamdulillah. To Alhaji Adamu, gashi ka zo, na ga kamar a gaggauce ka zo kuma abin nan ba dan kawo maka da ruwan sha ba.
A komai.
Allah sarki.
Wato wata magana ce take.
Na.
Wasu maganganu nake ji dangane da wannan yarinya ta nan gida. Da yaro na wanda muka kawo ta.
Na.
To shine ake cewa ma dai wato kamar ba 'yan nan gidan bace.
Ita Amina?
Eh.
Eh, to ko da shike ba zan tare numfashin ka ba dai ba fahimta ba kamar ya ba 'yan nan gidan ba.
To ai abu ne ka san sai kai ta jin maganganu irin wannan on off on off, musamman aure ta san irin wannan.
Gaskiya ne.
Kuma yarinya ana ganin kamar ma kawai dai ko dai ba 'yan nan gidan ba ce ko dai kamar ma dai kawai riƙe ta.
Ita Amina?
Ita ƙwarai kuwa.
Alhaji Adamu. Wato Alhaji Adamu. Wannan yarinya Amina. ‘Yata ce. Kuma Hajiya Maryam ita ce ta haife. A nan gidan. Nan gidan muka haife ta, a nan ta girma, a nan ta tashi, a nan yadda ka ganta nan a nan ta zama. Don haka duk wasu maganganu da za a yi, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to wannan kuma ba za ka hana mutum faɗar ra'ayinsa ba ko kuma faɗar abin da yake so ba.
To gaskiya wato idan aka ce sha'anin aure ya taso.
Na.
Virtually za ka ga wato maganganu here and there marasa daɗi. Wanda yaron nan ya zo min a fusace, abin ya bani mamaki.
Gaskiya ne. Allah sarki. Ikon Allah.
Domin daga ƙarshe dai, cai dai kawai wato a dawo masa da kuɗin salaji.
Ikon Allah.
Kawai shi ne. Eh.
To ai Alhaji Adamu, understandably abin da yaron nan ya bai laifi ba.
Ai abin ba daɗi.
Ah, to Alhaji Adamu, ka matsa wa ɗan yau. Ai tun da har ya riga ya fushi kuma ya ɗauki decision cewa shi a damar da kuɗinsa. Ai babu abin da za mu yi kuma sai abin da Allah ya yi. Ko ba haka ba? Kullum ɗan adam idan ya zauna akan zaɓin Allah to zai samu waraka. Abin da duk Allah ya zaɓa maka idan ka tsaya a kansa to za ka samu waraka. Idan yanzu Allah ne ya zaɓi ba za a yi auren nan ba, shi ya ce a maida mashi kuɗin shi, an maida mashi.
Ai. Na'am.
Muka haƙura muka runguma abin da shi zai karo da shi ko za ta yi karo da shi sai mun ga cewa ya fi dacewa.
Ban ji daɗin wannan.
To ya za a yi?
Ban ji daɗi ba ko misali.
Ya za a yi? Babu komai, babu komai. Kamar da na gaya maka abin da Allah ya zaɓa shi yake. Eh, wannan babu komai. Ka kwanta da hankalinka. Eh, babu komai. Haba.
Dama na gaya miki kowa ya ci tuwo da mumiya ya sha wallahi. Kuma mu ne idan gari, in kina neman diddigar ƙaya idan gari wanda baya so a zauna lafiya ni ne. Duk abin da kika sani sai mun je mun tono ko a ina yake. Kuma bari ki ji in gaya miki, ke da aure in dai ba ni zaki aura ba, ke da aure haihatan haihatan sai dai ki ji labarin.
Kai, da Allah dakata. Duk abin da ka shuka shi za ka girba. Kuma ina so ka sani, koma gida ka tambaya, a gaya maka waye mahaifinka. Duk abin da ka je ka kitsa, to ya dawo kanka, ya koma kanka.
Ta ya zai dawo kaina?
Duk wani munafurci da ka je ka haɗa, da baka so ka ga wani ya aure ni, to alhamdulillah, ni na san asali na. Amma kai ka koma gida a gaya maka ko kai waye ne.
Ni?
Eh.
To ni na san asali na mana. Asali cikakken asali ma irin asali na.
Ƙwarai ma kuwa.
In koma?
Asalinka?
Eh.
A ina yake asalin? Kaga. Ba ni da lokacinka.
Gafara can da Allah. Get out from here, you don't know what you are doing, you don't know what everything. Aikin kawai. Kuma kin san wanda kika yi wa tsaki.
Dan baki sari daddawa kika yi wa tsaki tun dirki shine daidai da ni. Mu mun san asali, a baya aka zo da ke a goye, kuma mu ba mu asiri sai dai harshe ya aiki. Jahilan da ne suke asiri, mu sai dai harshe ya aikinsa, ko mu haɗu da mutum gaba da gaba, ba ma munafurci. In kai mana abu kiri da muzu za mu fito mu nuna ma kar ta san kar. Yawwa, mun gode wa Allah, ba ma kawalci. Yawwa, waccan harkar kuma ita ma mun sani ba za mu bai dai mu mutu. Yawwa.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Za ki ganni ba yanayin da kika saba gani na ba. Ki yi haƙuri a yanayin da kika ganni. To, gori aka yi min akan mahaifi. Kuma ba a ado da kowa sai da uba. Don haka na ce kawai bari in zo, tun da dai kin san dai da uban. To a nuna min inda yake, kaga shi kenan an fita daga zargi.
Na baka labarin nan, na gaya maka a tsaye, na gaya ma a kwance, na gaya maka da ƙarfi, na gaya maka a hankali. Na gaya maka babanka ya rasu.
Da mahaifina ya rasu, ko makabarta ba sai a nuna makabartar da aka binne shi ba?
Ba a binne shi ba. Yana mutuwa ne.
To mutuwaran ba ya kai ni mutuwaran ban je in sallace shi in sallada?
To ba a binne shi ba, har gobe yana makabarta.
Eh? Ni fa umma fa gaskiyar magana fa mu yi magana ta gaskiya ni da ke. Kar a zo a ji mu da ke. Gaskiya ki nuna min inda babanmu yake kawai.
Shi yasa nake gaya maka ka daina shiga hurumin mutane. Ni ban iyayena ni wallahi ba su ja min ba. Ni kuma ban ja maka ba ni kai da na haifa. Amma mahaifinka ya ja zama. Kuma tarihin mahaifinka ba wani kyakkyawan tarihi ya bari mai kyau ba. Ka daina zaƙewa, kada ran kada han. Kuma ka je ka tambayi kaf unguwan nan da waɗanda muka taso da sa'o'ina. Babu wani abu nasaba ta aure. Taruwa aka yi aka ɗaura aure na da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haife ka. Aure ne kawai na mahaifinka, auren ƙaddara.
Wallahi fa sai kin kai ni gunsa, dan kan ma mu zo muna rigima da ke kawai.
Da ni za ka yi rigima? Dan aje ka.
To, Hajiya Maryam, kamar da muke bayanin nan, ni abin da nake so, ke ce za ki tashi ki bata. Kin dai ji abin da shi Adam ya ce. Dama dai shi zai ce yana son ta, kuma shi turo manyansa akan cewa lalle lalle yana son ta. Kina kallo na kirawo yaron nan da ya masa tambayoyi kuma ya bani ansa daidai. Adamu shi ito kawunsa. Kawun ya zo same ni mun bayani wani surutun da gidan banza dobi ake wani Amina ba yan gidan bace.
Wai ni Alhaji tambayar da nake, wannan kunkurumin munafikin ne ya suka shirya wannan.
Yo, rayuwar duniya. Hajiya Maryam. Rayuwar duniya.
Amina ke shiru. Ba komai. Allah zai fito.
Wato kana tare da mutane.
Amma ki damu kai.
Kina ji, kana tare da mutane. Sai ta yanke maka haƙora ana ta gaishe gaishe ana gaisuwa da wani, amma abin da ke zuciya sa.
Shi ne.
Kuma ke abin da nake gaya miki kullum, duk abin da ba a bin shi da addu'a to irin wannan ne makomarsa dan ƙarshen sa kenan. Kuma shi nake ganin da an tashi yin magana aure ake son a rufa a rufa a rufa har Allah ya kai lokacin da za a ce a kai da ɗaura aure. Ko sa rana aka ce an sa ranar yarka an dan kawo ƴan kuɗi ne ko an sa rana ne shikenan, ka kuma kai ta yawo ɗaurin auren ya ta kaza, gobe da ɗaurin auren ya ta an kawo kuɗi wane ba kai hankali ba, wallahi ba za a yi ba. To amma wannan ne ba ɗauke shi komai ba, kullum abin da muke faɗa shine.
MI Ahmad Fabrics kun cika shagunne.
Wai ina kika ce mun ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu din. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galantoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine da gazo. In dai na zo ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh. A a a a.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Mujeri Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne. Idan mutum ya zaɓi abin da yake so, in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗin ku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu je, za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu je ku ja ni.